To wato haka harkar siyasar mu yake.
Da ra'ayi gaba kan baya.
Kwan baya, kwarai kwa. Da na so a ce a Nasarawa wannan, a wannan zaben share fagen an yi adalci, kuma tsakani da Allah, duk da zarge-zarge ne, mutum mai irin karama da kwarjini da farin jini a arewa irin Solomon Dalung. Ka fahimta ko?
Eh, kuma a ce ya je ya samu
Shi yasa muke so a ce shi ma ya samu dama zai kare kansa ya mana batutuwan nan.
Kwarai kuwa.
Saboda zai mana nauyi a ka 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, yana ciki daga cikin Dattawan arewa, kwarai kuwa.
Mun neme shi a waya amma ba mu sani ba cewa ko saboda rashin bai ɗauki wayar ba. Daga baya ma da muka kira wayan, sai aka nuna cewa switch off. To kaga babu yadda zamu yi.
Gaskiya ne. Ba yadda za
Dan mun so mu haɗa su din dan da kila abin ya fi buƙata an yi balancing kenan.
Ba shakka.
Amma duk da haka za mu iya samun shi a wani lokaci, shi ma mu ji ta bakinsa, ko kuma wani ɗan jam'iyya wanda yake ko kuma shi wancan wanda aka ce an ba kujeran, shi Major General ɗin tsohon sojan da aka ce shi ne aka ba kujeran takarar gwamna, domin dai akwai bukatan haɗa, ma'ana haɗa hannu, ko kai ka ci jam'iyya, I mean kai aka tsaye da kai ko ba kai aka tsaye da kai ba. Amma sai dai irin wannan yakan zamanto akwai matsala, har ma shi sanya wasu ke zargin cewa anya ko ba akwai wasu daga waje da suke kulla wannan ba.
Duk da alamun irin wannan.
To kaga masu zargin cewa jam'iyya mai mulki ko kuma wasu ba ma jam'iyya mulki ba, saboda kila suna da buƙatar son zuciyarsu, suna iya bullo da irin waɗannan al'amari.
Duk da alamun irin Tunu ba.
Yawa, domin abin da ɗaura kai, kamar yadda ka ce Solomon Lar wanda ake Solomon Dalung wanda ake kallon shi da kima musamman a arewacin ƙasar nan, musamman saboda irin lafazinsa da sauran ko kuma shi ma ya bi sarki ya sha kira ne, ba mu sani ba.
Kwarai kuwa. Lafazinsa. A da shi yasa ai ba za mu faɗa hakan ba gaskiya. Zai wuya, saboda mutum ne da aka sani da gaya ma abin da ake cewa telling truth to power. Mutum ne da baya ɓoye ra'ayinsa da faɗin gaskiya ma manya a shugabanni. Solomon Lalong, ko kai musulmi ne, ko kai Kirista ne, ko kai ɗan kudu ne, ko kai ɗan arewa ne, ko ya kake, ko wani matsayi kake, in akwai abin da yake ganin ba haka bane ba, mu dai a arewa, kai a Najeriya ma san da ya fito ya faɗa.
Haka ne, an san shi da wannan.
Yawwa, shi yasa muke ganin ya dace mu bashi abu fito da shi ya zo shi ma ga mu ga yanda wasu suke faɗi, kai kuma ya ka gani, musamman tun da Allah kai Allah ya ɗora wa nauyin gudanar da wannan al'amari a jihar Nasarawa. Yawa, daga nan sai a masu sauraro sai su yanke hukunci.
Kwarai kuwa.
Yawa, insha Shi kuma ya kare Kwarai kuwa.
Shi kuma ya kare kansa da dukkan wani abubuwan da aka yi. Tunda ba zai rasa abin faɗi ba daga na abin da ya faru.
Kwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To bari mu ci gaba da tattaunawa. Mun wannan jam'iyya ce ta ADC a jihar Nasarawa. Tafarkin demokuraɗiyya, muna ganin dangane da abubuwan da suke faruwa na zaɓen, ba kuma babban zaɓe ba za a yi ba, zaɓe ne na cikin gida ake samun irin wannan.
Eh, kwarai kuwa.
Kuma wani abin ban takaici, kusan duka jam'iyyu, duk jam'iyyun da ka ji bata samu wannan ba, za ka cewa dama ba jam'iyya ne da za ta iya taka wani kyakkyawar rawa a wajen zaɓen ba. Duk wanda ba a samu wannan kace na can ba. Sai na ga kaman jam'iyyar da take da wasu gaggan mutane, 'yan siyasa na gidi, 'yan siyasa masu kumban susa, ma'ana masu hannu da shuni, su a waɗannan jam'iyyu aka fi samun rigingimu. Ban sani ba, shin wani salon siyasa ne aka bullo da shi wanda yake yana sa, ma'ana yana sa wasu wasi a zukatan jama'a, har ana zargin wasu ne, wata jam'iyya ce take haddasa rigingimu a wasu jam'iyyu? Me kake gani yake faruwa ne? Shin rashin da'a ne? Shin wani hali ne? Domin kaga yanzu mun faɗi abubuwa, kai ma ka yi bayani cewa na wasu abubuwa wanda ake ganin cewa ya kamata a ce su ne suka gyara tsarin mulkin demokradiyya a ba ma a Najeriya ba, a ƙasashen Afirka. Amma sai ga cewa abin da Bature ke cewa one step forward, 10 step backward, wato a kwan gaba kwan baya. To shin kana a ganinka, a nazarinka, ta ya za a fidda ai ga rogo, ma'ana ta yadda al'ummar Najeriya za su fito za su dawo daga rakiyar masu kawo son zuciya a harkokin zaɓe ko kuma demokuraɗiyya a ƙasar haihuwar mu Najeriya?
To, maganan gaskiya, al'amari na zaɓe, musamman ba zaɓe zan ce ba, siyasa ma generally a Najeriya abu ne mai wuyan al'amari, kuma bai taɓa taɓarɓarewa ma ba irin wannan lokaci. Amma dalili biyu ko uku da ya sa muka samu kama cikin wannan halin shine, na ɗaya dai tukunna, Akwai abin da kai wani lokaci kalmomin Hausa sai su bace mana, na fi iya da barbaci, abin da ake kira desperation.
To kai barbancin mana.
Ko shine kosa desperate, just irin
Kaman ko a mutu ko a rai.
Yawa, irin Kwarai kuwa, daga cikin zukata.
Ko ana halin kaka. Ko ana ha maza ha mata.
Yawa, ko a mutu ko a rai, ko da halin kaka, ko ta wace hanya.
A shi ne.
To akwai irin wannan ideology din a cikin zukatan 'yan siyasa.
Akwai manufofin.
Manufofin, musamman shi wanda yake kan mulki ko kuma jam'iyyar da suke kan mulki, sun da kansu yanzu sun zo sun gane cewa tsare-tsarensu da yadda suka yi wa al'ummar Najeriya da yawa, duk da dai suna da mabiyansu da yawa su ma, amma kuma mafi yawan 'yan Najeriya abin bai musu daɗi ba. To suna ganin fa akwai yiwuwan wa'annan jam'iyyu na hamayya, ko me ake cewa opposition party ɗin nan, idan suka samu goyon bayan al'umma ana iya hamɓarar da su a mulkin su. So saboda haka sai zamana akwai desperation din sosai. To su ne suke ƙoƙarin su tabbatar, ina gaya maka hai a dalilai kenan, za su iya tunanin to ta ina ne za mu yi mu tabbatar waɗannan jam'iyyun opposition party ba su kai ga nasara ba. Ka san babu wanda ya fi ɗan siyasar Najeriya miskilanci da me ake cewa ne, da iya kulla tsiya. Dama halayen ɗan siyasa ne, amma kuma ɗan siyasa ɗin su zo
Kulla Amma manufar siyasa shine a kulla arziki.
A'a, to bari dai.
Manufar demokarasi kenan.
Ita dai siyasa akwai cuwa-cuwa, akwai murɗe-murɗe a ciki, kuma ko a ina ake.
Wanda ake son an sa son zuciya.
Eh, ko a ina ake yin ta. Mutane har America ne da kake ji ana rigging election. USA da ka sani ana rigging election.
To.
Sai
Amma kila matsayin ile ba irin na rainin wayo na wasu wuraren ba.
Bari in gaya maka, har US ana mugun rigging election, amma ba irin rigging election na jahilci irin namu a tura yaro ya sha wiwi rashin hankali jiya rupture jakon akwati gudu, ba irin wannan suke.
Har wata katana da wata waƙa wai "Allah tsine barawon akwati."
Yawa, to ba irin wannan suke yi ba.
mai satan kujera.
Bari in gaya maka, ko da yake movie amma su yan America idan suka yi film ɗinsu, to wallahi suna maka film ne kan abin da yake faruwa a cikin communities ɗinsu.
Mai rinta kujera. Ba wasan kwaikwayo suke ba, amma suna yi.
SIM card, memory card, an yi zaɓen, ɗan ƙaramin kuri'a ake so wanda ake so ya ci ake buƙata ya samu a wani jiha da ake kira a cikin jihohi huɗu, ɗaya da ake kira swing state. Kamar mu a Najeriya, yana ne swing state ɗinmu? So da yawa North Central ne. Bayan ka samu Lagos, Kano, to waɗanda suke determining success ɗinka yanzu a Najeriya, swing states ɗin yawanci suna North Central. Ka san me yasa? Akwai Krista da yawa, akwai Musulmai da yawa, akwai ƙabilu da yawa, kowa yana da mabiyansa da masoyansa irin waɗannan jihohin.
Eh to.
Ka fahimta? Kowa yana da ƙarfi a nan. Ka fahimta ko?
Haka.
So su suna determining yadda siyasa zai tafi a Najeriya, North Central, arewa maso Na tsakiya kenan.
Na tsakiya.
Akwai yawan al'umma, akwai yawan Kirista, akwai yawan Musulmi. Shi yasa kowane ɗan takara yana da hope a nan gurin.
To saboda kowa zai
Yawa, so mu swing states ɗinmu a arewa shine North Central states. To a wannan movie din ana so wannan mutumin ya samu shugabancin ƙasa, sai aka tura wani ya je inda aka yi zaɓen, aka tara election material ɗin. Wallahi SIM card guda ɗaya, mai SIM card ake cewa memory card, guda ɗaya kawai aka cire, aka canja wasu lambobi a cikin wannan na swing states ɗin, aka mai da memory card ɗin aka bari kawai, aka je aka yi kuri'a da shi a US ne.
To.
Me yasa suke nuna mana wannan yana faruwa a American democracy?
Ga su ne kuma tushen democracy.
Shi yasa da ce ba babu inda za a yi siyasa babu wannan tuwacuwan. To amma yawa, sai dai na wani ya fi na wani, gaskiyan ya fi ƙaryan yawa.
Sai dai na wani ya
Amma mu a namu ƙaryan ya fi gaskiyan yawa.
To saboda mu makaryata ne ko saboda?
A saboda kawai 'yan siyasa mu dama ba dan kai suke ba, mulkin kawai suke so, ba dan su zo su yi al'umma aiki ba. Kuma mulkin suke so, kamar yadda na gaya maka, ko ta halin kaka.
To su ake kai su wannan matsayin?
Yanzu ne so nawa 'yan jarida ko ɗin nan kuke gaya mana cewa al'umma suna kuka cewa me yasa yawanci zaka ga an yi zaɓen mutane a gari, a community suka ana ƙone ƙone, mu ba mu yadda ba, saboda ba wanda aka ce, ba wanda suka zaɓa aka ba su ba.
To ai kamar
To haka ba za mu zargi masu jefa kuri'a ba. Za su zaɓi wanda suke so, amma sai a je a irin wannan abun a gefe, sannan sai a zo a result ɗin, sai su ba wanda suka zaɓa ba ne, su sun san ga wanda suka zaɓa.
Ko kuma Suna kan layi suna jiran a kasa a riƙe a tsaya a tsayar, sai su ji an faɗi
Sai ba an faɗi zaɓe. So babu yadda za a yi mai da shi electorate. Ka fahimta? Ka ga na ɗaya kenan.
Amma samun samfoti.
An musu samfoti. To muddin da shi yasa Allah ya ji gama tsohon shugaba mai daraja, babban mutum Muhammadu Buhari, da yake faɗi lokacin a cikin irin aƙidarsa da yake cewa ku ji ku kaɗa.
Ku raka.
Je ku kaɗa, ku raka, ku jira a ƙiyasda, a ƙirga kenan.
Eh, a ƙirga.
To idan da duka duk inda za a jefa kuri'a, duk cikin kowane mazaɓa al'umma, na faɗa na matsalar shugabanni kenan. Su ko da halin kaka sai sun munafici juna. Sai saboda hanyar ɗaya daga cikin hanyar munafintar nan shine da bala'in kuɗi a siyi ɗan wata ƙaramin jam'iyya, a yi amfani da su domin a rusa jam'iyyar da suke ikirarin suna shiga suna ciki. Don wani lokacin ma ita wata babban jam'iyya ita za ta cire daga cikin yaran 'ya'yanta, ku je ku shiga waɗannan jam'iyyun, kuma za mu ba ku kuɗi, ku shiga da kuɗin ku da ƙarfin ku, in kun shiga ma ku nemi mukamai a ciki. Bari mu ba ku biliyan 2.
Eh, misali.
Kowane jam'iyya in ta je an ce ga mutum zai zo, kuma an san yayi suna a siyasa, kuma zai zo da kuɗaɗe. Dama me yake tafe da siyasa? Kuɗi. Kuɗi.